Muna magana muna son mai bankin musulunci, sai ka ji wani ya ce a ai kamar likitanci babu dama, ana iya shiga aje a karanto da injiniya. Mu abubuwan da muka ce ba su da amfani shine kamar public administration, saboda ga tsarin shugabanci na musulunci, kamar abin da ya shafi business administration, domin ga kitabul buyuwa. To bari in tambaye ka, mun zo muna so mu asasa bankin aljaiz a nan Najeriya. Allah ya ce la'anallahu akil, maza Allah ya ce la'anallahu akilar riba wa mukilahu wa katibaihi wa shahidaihi. Abin da ya shafi business administration, domin ga kitabul buyuwa. To bari in tambaye ka, mun zo muna so mu asasa bankin aljaiz a nan Najeriya. Allah ya ce la'anallahu akil, maza Allah ya ce la'anallahu akilar riba wa mukilahu wa katibaihi wa shahidaihi. Allah ya tsine wanda ya ci riba, ya tsine wanda ya bayar, ya tsine wa granto, ya tsine wanda ya kashi aka rubuta riba, ya tsine wa accountant da ya rubuta riba, ya kai ko wani ya ce dan samu hannu a nan gurin ka zama rifari, kai ma ka zama tsinane daga wannan lokaci. Ya za mu ceci al'ummar mu daga wannan tsinuwar? Shine mu samu bankin musulunci. Da in ba bankin musulunci ba da masu aje kuɗi a gida, sai a ba su kashi. Dole sai sun kai ina. Na'am, muna da buƙatar mu samu bankin musulunci. Me za a fara nema? Ƙwararrun ma'aikata. Kana jin za mu je zaure mu ɗauko wani wanda ya karanta muktasar mu ce to kai ne akawunta bankin musulunci? Ka san muktasar? Mu kawo kwamfuta mu aje masa mu ce muktasar kana sarrafa ta yadda ka ga dama, da alƙalumma kana zanawa a ƙasa. Za mu ɗauko ka dan ka karanta kitabul buyuwa mu ce to ga kitabul buyuwa, ga bankin musulunci mun yi, ko mu ce ga adaran ma Qur'ani daga bakara hannasi ma fi miskila. Ga zai yi. Ina muka ba zama neman ma'aikatan? Ba ƙasashe ba. Ƙarshe manajan bankin musulunci da ƙasar Bangladesh shi aka karɓo haya. Wayannan botas ɗin da wayannan lissafe-lissafen da miliyoyi da ake sarrafawa, wanda sai kai amfani da kwamfuta da abubuwa masu kama da wannan kamin a sarrafa su tafi, ya za a yi da su? Dole sai an nemo wanda suka karanta. To ka ce ba da ma karanta business administration saboda ga kitabul buyuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun san hatsarin da ke fuskantar mu? Ana mai da mu baya da yawa. Me yasa ake mai da mu baya da yawa? Sai mun fara tafiya, mun fara tafiya, sai a mai da mu baya. Sai an mai da mu baya kuma an daɗe, an daɗe, sai mu gane baya aka mai da mu. Ku saurara ku ji, duk wani fanni da kuka san ya kamata ku karanta, ku tabbatar kun karanta shi. Wannan shi zai kirato ni zuwa gaba ta gaba, shine alfahamu sahihu anillahi wa rasulihi. Yi wa nasosin Qur'ani da nasosin hadisi kyakkyawar fahimta. Babban matsalar take damu mu kenan. Shi yasa Allama Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin littafin sa Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin yake cewa su'ul fahmi anillahi wa rasulihi aslu kulli bid'atin fid din qadiman wa hadithan wa aslu kulli khilafin fil usul wal furu'. Allama Ibn al-Qayyim yake cewa su'ul fahmi anillahi wa rasulihi, yi wa nasosin musulunci mummuna fahimta. Ga hadisi ka karanta baka gane shi ba, aya ka karanta ka fahimce ta a murɗe. Yace aslu kulli bid'atin fid din, duk wata bid'a da aka taba yi addini, wannan shine asali na aka samu daga su'ul fahmi. Yace bid'ar kuma kadiman, tsohuwar bid'a ce can da dadewa a baya, wa hadisan ko yanzu, har yau, har gobe, har jibi in muna dare, har gata, har citta da kimba da masoro, in dai kaga bid'a to abin da ya kawo ta su'ul fahmi anillahi wa rasuli. Wa aslu kulli khilafin, ya ce kuma shine asalin kowane saɓani. Duk da kaji ana saɓani a musulunci, to an samu su'ul fahmi anillahi wa rasuli. Sabanin kuma fil usul, a aqida ne aka samu sabanin, wal furu, ko a sauran rassa na addini. Ko a ina kaga an samu saɓani, menene ya kawo shi? Su'ul fahmi anillahi wa rasuli. Yace kai ku saurara ku ji, duk firaqon Islami da kuke jin su, khawarija, mu'tazila, shi'a, jahamiyawa, qadariya, ya ce babu abin da ya jefa su cikin abin da suka fada ciki, ya ce illa su'ul fahmi anillahi wa rasuli. Sai mummuna ba wai ba sa san addini ba ne. Ina tabbatar maka yadda kawarijawa ke san addini watakila sun fika, yadda suke da takatsantsan watakila sun fika. Ina suka samu matsala? Su'ul fahmi. Lokacin da kawarijawa suka je wajen Abdullahi ibn Khabbab, sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya ka ɗauki Sayyidina Aliyu? Yace musulmi ne. Suka kalli juna aka ce ai yayi rida, Sayyidina Aliyu ya kafiri ne. Me dalilin su ya kafiri ne? Wai ya yadda a wakilta sahabbai guda biyu, Amr ibn al-As da Abu Musa al-Ash'ari, su yi hukunci akan rigimar da ke tsakanin musulmai. Suka ce ai Qur'ani ya ce inal hukumu
إن الحكم إلا لله.
Babu hukunci sai ga Allah. Ya kuma shi zai sa wasu su yi hukunci? Ka ji hadarin su'ul fahmi, saboda shi da su'ul fahmi yana da aya kuma yana da.
Hadisi. Kaga inda bai da aya ko da hadisi sai ka karantar da shi da sauƙi. To yana da aya kuma yana da me? Yana da hadisi. Sai dai bai fahimci ayar ba, bai fahimci hadisin ba. Da ayar da bai sani ba kuma ga malamai sai su karantar da shi. To kuma shi ya ɗauka ya sani. Sai ya zama jahilun murakkab. Allazi la yadri wa la yadri annahu la yadri. Malamai suka ce fa huwa himarun fadribuhu. To mun ji Allah ya ce idil hukumu illa lillah. Tunda an ce idil hukumu illa lillahi, ba dama a sa wani ya hukunci. To kaga inda ya san Qur'ani, ai Qur'ani ya ce fa in kiftum shiqaqa bainihima.
فإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها.
Na'am.
إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما.
Allah ya ce ko tsakanin mata da miji in an samu matsala, ana so a daidaita, a reconciling, a samu mai hukunci ɗaya daga iyalan matar, mai hukunci ɗaya daga iyalan mijin, su haɗu su zauna su tattauna matsala, su samar da matsaya. Kun gane hatsarin su'ul fahmi? Wani wuri Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum. Ko ma ma'ida.
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم.
Sai ya ce me?
ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم.
Suwa za su yi hukunci?
يحكم به ذوا عدل منكم هديا بالغ الكعبة.
Full stop alarama. Da inda baka sai ka kai ƙarshen sura. Kun san alaramomi akwai gwani akwai gangara, to shi a babin gangara yake. To ai ko baka jin larabci ne ka ji an ce ya hukumu bihi Allahu ko me? Ya hukumu bihi me? Zawa adalin minku. To su ƴan su'ul fahmi me suka makale da shi? Da wannan suka ce Sayyidina Aliyu ya zama kafir. Kuma in har ka zo da aya sai an samu wanda za su fi. Hatsarin su'ul fahmi kenan. Kuma yana nan gamgam yana da aya. Kawai suka ce ya zama kafiri shi ba. Arida bil kufri kufru. Ya za suka ce a yanka shi. Sai kwantar da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka sa mai wuka. Ka ji hatsarin su'ul fahmi anillahi wa rasuli. Matarsa tana da tsohon ciki, aka ce kefa? Ta ce ina kan aƙidar mijina. Aka ce ita ma ta yi ridda, a sa mata wuka. Su ba yanka wanda suke suna ga lada za a ba su. Ka ji hatsarin su'ul fahmi. Bayan sun yanka ta, tana da tsohon ciki, sai wani cikin su ya ce to ai jaririn shi bai laifi ba. Aka ce eh, bai laifi ba, bai laifi ba. Ya za a yi? Suka ce mu fasa cikin ta mu fiddo shi. Sai aka ɗauko wuka sai aka fasa cikin ta. Wajen ciro jaririn shi ma ya mutu. Dama ba likitoci ba ne. Duk irin yan abin likita ɗin nan ne dama. Yau ba likita ba ka sai da za a fasa ciki a ciro yaro da rai. Sun kashe sahabi, sun kashe matarsa, sun kashe ɗansa. Ko suna ga lada Allah zai ba su. To kun san wani abu? Zaka ce ba su da imani, ba haka ba ne. Sun bar nan sun kama hanya suna tafiya, sai suka bi ta bakin ruwa. Sai suka samu kwari ya ɗauko dabino ya turo shi bakin gaba. Ɗaya daga cikinsu da ya ga dabino a gefen gaba sai ya ɗauka zai ci. Sai ɗaya kalle shi ya ce me zaka ce? A dabino ne na ɗauka na gani a nan ruwa ya turo. Ya ce ka san mai gonar? Ya ce a ban san shi ba. Ya ce mai gonar ya halatta maka? Ya ce suka ce wallahi ka ci dabinon da mai gonar bai baka ba, bai halatta maka ba, kai kuma za ka ga yadda za mu yi da kai. Kun ji ƙarfin imanin su, ba za su iya cin dabinon tsintuwa ba, kai kana iya cuwa-cuwa ma. Ko ba ka yi cuwa-cuwa? Da ɗan wuru-wuru haka da ɗan har. Eh, kusa akwai har magaza. Kusa ɗan har magaza. Haka zai zo kamar zai tada garin, ga mota ga riga, ya tsaya shago ka na trader. Sauri nake maza, gwangwamin madara Ovaltine, Bournvita, Milo, gudi gudi, ya har hada. Ya ce bari na sauri zan juyo. To kai ka gan shi da mota da riga, ka ɗauka zai juyo. Sai ka ce to sai ka juyo Alhaji, hada ɗan ƙara yin ƙasa ƙasa. Idan ya tafi shi kenan ba za ka sake jin motsinsa ba. Daga nan ya tashi sai ya zagaya, ba zai biyo ta wannan hanyar. Wataƙila duk kana taɓawa. Ku ga wai ƙarfin imanin siyasa, dabinan tsintuwa ma ba za su iya ci ba saboda ƙarfin imani. Amma sun yanka sahabi, sun yanka matar shi, sun kashe ɗan shi, suna ganin lada za su samu. Wannan shine babban bala'i. Mutuwa ko bai? Yana ganin cewa Kana iya auren mutu'a, matar ma ba sai ka tambaya tana da miji ko ba ta da shi ba. Ko karuwa ce kana iya auren mutu'a da ita. Kuma ko yarinya ce in ta kai shekara 10 kana iya auren mutu'a da ita ba da sanin babanta ba. Kenan mace a shekara tana iya yin aure 360. Tana iya saduwa da mazaje 360 a shekara ɗaya. Za ka ga haukan yayi hauka. In kace musu hujja da aya suka dogara, fa masamtatun bihi minhunna.
فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة.
Qur'ani ya ce mata fa mastamta'tum bihi minhunna, wa'inda kuka ji daɗi da su. Fatuhunna ujurahunna, ku ba su sadakokin su farida, kaso ne da Allah ya farlanta a ba su. To fa mastamta'tum ɗin nan daga nan suka ciro kalmar almutu'atu da aya suka dogara. Abin da ayar ke magana kai kenan? Me aka samu? Su'ul fahmi anillahi wa rasuli. Kun ji hatsarin mu na fahimta wa aya. Ɗan shi'a na karɓar zakatul kumusi. Duk kasuwar ɗan shi'a ya ribar da yake a shekara zai kasa kashi 5 ya ba malamansa kashi 1. Ke sa malaman shi'a suka fi kowa cuwa-cuwa a duniya. Kuma sun fi kowa tara kuɗi. Don shi malami yana da ilimi. In ba dan Allah yake a wato dole nemi wani abu. Amma ba Allah ba wani ɗan romo ba zai yadda ba. Sai suka saba. Kun san wai me da aya suka dogara wai? Allah ya ce wa alamu anna maganin tun min shay'in.
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى.
An ce wa alamu ku sani anna ma ganimtum min shay'in. Duk abin da kuka gani manto na wani abu fa anna lillahi khumsahu, to ɗaya bisa biyar din na Allah ne. Walil rasuli da manzo, walil zil qurba da ƴan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce to tunda Allah da manzo da ƴan uwan annabi ba sa nan to su amma da me aka dogara? Da aya. Wannan shi yasa ake mai da mu baya. Sai ka ji wai mutum ya zo wai da wannan ne wai zai gamsar da kai. Ka je ka wo ilimin da zaka zo ka ceci al'ummarka haramun ne, kuma da nasosi zai ƙoƙarin gamsar da kai. Ya balle wa ayoyi hannaye da kafafu, ya yi wa ɗaya tsayuwar wata ya mai da kafar ta sama kanta ƙasa. Kuma da gaske yake yana jaddadawa. Na ce ana mai da mu baya. Shi'a shi malamin nasu da mukarrabansa da dama ai suna jami'a aka ce karatun yan wuta ne. In ka gama ba dama kai NYSC dan ka yi bautar ƙasa, ba a bauta wa kowa kuma sai Allah. Ka ji su ulfabi alillahi wa rasuli. Wai NYSC da aka kira shi da bautar ƙasa saboda aka su kalmar bauta, to irin wannan kalmar bauta da ake wa Allah ita suka fasara wancan bautar da ita. Ba su ulfami ba ne, saboda ba ta iya gane menene ma'anan kalma, a yaushe ne ake amfani da kalma a matsayin haƙiƙa, yaushe ake amfani da ta a matsayin mujaz. Jahilci ne. Yara da dama suna nan, wani na part 2 a jami'a, wani part 3, wani part 4, duk aka sa suka watsar. Tun daga ran da suka watsar din kuma har zuwa yau ko hannun barawo ba su taɓa yankewa ba. Ko sun taɓa yanke hannun barawo don tsaida masa haddi? Sun taɓa yi wa mazinaci bulala? Me suka taɓa yi sai kawo musulunci matsala? Ko masallaci ba sa gida, sai da yan kun gina su je su hana ku zama lafiya. Coci ana zaune lafiya, ku su hana ku zama lafiya a masallaci. Ko ba sa wa'azi, ba sa musuluntar da wanda ba musulmi ba. Kun taɓa ganin dan shi ya tafi wa kiristoci wa'azi? Shi yasa Bush da kansa da ya tsaya a natse ya karanto report da America ta bayar, suka ce sun daɗe suna faɗa da shi'a ba su sani ba, ashe shi'a ƴan uwa da abokan arziki ne. Suka ce sun gano abokan tafiya ne. Idan ba America ya kashe dan shi'a to kawunsa ya kashe ko baba ko ya findo ko ya gwalgwal, dan uwa aka kashe ko ya gana. Su waye abokan gaban su? Suka ce sun gano su, su ne wahabiyawa da madarasat. In an ce wahabiyawa kai ka san su waye? Madarasar ko makarantun islamiyya kai ka san suwa suke buɗe makarantun islamiyya? Saboda sun riga sun gano yan shi'a abokan tafiya ne. Bai wa'azi wani ya musulunta. Shi yasa ba ga musulmi ya ce ba dan shi'a ne, kirista ya zama musulmi dan shi'a ne musulunta da shi. Shi matsala ne in ya shigo cikin ku to kamar mutum ne ya kamu da cutar kanjamau in suka shigo cikin ku. Ba su da amfani. Shekara da shekaru sai da suka kore mana yara kuma aka tafi aka tafi aka koma baya da yawa. Yanzu kuma ga sun dawo suke cewa yaran su shiga karatun boko. Suke tura yara.
Cewa a je a zama likita, a zama kaza. Bayan sun bata wa yara lokaci wajen shekara 10 sha wani abu, an bata wa yara lokaci, kuma aka sake dawo back to square zero wajen shekara 20. An cutar da mu. Yanzu yaran da na san yara waɗanda aka sa suka bar boko a lokacin, akwai wanda medicine yake karantawa, ya baro jami'a ya dawo dab zai kare, ya ce kan aikin banza ne. Ya da kullum zai sa jallabiya, ya kata rawani, rawanin kamar yana jan kasa, ya riƙe carbi, ya bi hanya da kafa, ya shamur, ya ta zagayawa da kafa. Duk inda ya ga mutane ba a magana, wai imani ne zalla har yana diga. In ya kewaye kewaye gaji da tafiya, kuma zai dawo gida ya zauna. In ya samu uwarsa ta aje wa kanisa sauran dan kuɗin koko, sai ya shanye. Kaji matsala. Gobe ya sake zagayawa, haka ita yi shekaru. Ƙarshe ya gaji da wannan, ya cire rawani ya jefar, ya aje tarbin, gemun ya je aka sa kilifa aka aske. Yanzu yana nan ya zama cikakken niga. Idan an yi taron su Bob Siriri shine Mr. MC. Suna nan da yawa da aka lalata mana su. Yanzu ba the same inda ake so a sake mai da mu kenan. Muna ganin kamar mun fara turawa gaba, kuma har yanzu ana so a sake mai da mu ina? Back to square zero. Kai, ko Ayatul Lahi lokacin da ya juyin juye halin da ya kasa Iran, zuwa suka rufa masa baya? Da ya gudun hijira zuwa ƙasar Faransa wajen har rayan uwansa, ko ba Faransa ya gudu ba? To amma dai da aka samu nasarar haɓɓar da gwamnatin Sarki Sha, jawabinsa na farko da yawa jama'ar ƙasa, suwa ya fara godewa? Ya ce ma'aikatan gwamnati, musamman likitoci da injiniyoyi, da ya ƙirƙirga, ya ƙirƙirga, ya ƙirƙirga, ya ce gudunmuwarsu ita ta ba da dama aka samu nasarar da aka samu. To wai sai kai ne ka fito shi kenan ka koma angogo ka zauna a gindin teburin mai rake, daga nan da kake jin zaka iya gyara ƙasa? Ta yaya? Ta ina zaka faro? Me zaka canja? Wayancan me suka canja? Kai me ka canja? In ban da sa mutane da kai suka bar aiki, suka koma jobless, suka koma kallan alan nas, suka koma yan maula, da yara da kasa suka baro makaranta suka zama suna gararan ba a cikin gari, banda wannan me kai wa Islam? Me ka gyara? Banda wannan me aka gyara? What is your contribution? Banda wannan, ku faɗa mun wani irin ci gaba aka kawo Islam ne? Yara nawa ka bai da su mahaddatan Qur'ani? Nawa ka ilmantar da su? Wasu masallatai ka asasa? Wasu makaranta me ka asasa? Me aka asasa? Ku je ƙasar Saudiya, me matakin da suka fara ɗauka? Ya za su yi su ilmantar da 'ya'yayensu? Kuma matakin da suka ɗauka ba kenan. Sun ɗauki 'ya'yayensu duk wata ƙasa da ka sani ta Turawa inda akwai buƙatar aje a karanto wani abu, sai da suka tura 'ya'yansu suka karanto. Yanzu sun zama mustaganuna bi anfusihim. Yanzu babu wani fanni na rayuwa da ba su dogara da kansu ba, ko akwai shi? Yadda suke so su tsara haka za su tsara. Kun san yadda misalin yake? Idan ka ce ba za ka shiga system din ba saboda system din a gurɓace yake. Da Allah ya tambaye ku, yanzu su sun zama mustaganuna bi anfusihim, babu wani field, wani fanni a rayuwa da yanzu ba su da wanda zai biya musu buƙata. Kun san me yake damun mu? Mun ji system din a gurɓace yake, ba kan Qur'ani da hadisi yake ba. Na dama mun san system din namu ne, ko ba namu ba ne? Su Ibnu Qurra, su Alkinda, su Ibnu Sirin, su Ibnu Baduda da sauran manyan malaman Islamic philosophers da muke da su, duk wayannan ilimukan su suka gano su. Lokacin da khalifa musulmi ya aika wa shugaban ƙasar Farisa da kyautar agogo, sai da ya aiko aka bashi musulmin da zai nuna masa ya ake aiki da agogo. Lokacin su da inuwa suke iya gwadawa, mu har mun yi ci gaban da za mu iya yin agogo. Bayan sun zo sun cuce mu, sun rusa daular musulunci, an rusa labirari na musulunci a ƙasar Andalus. Littattafai da ke magana akan ci gaba da development da civilization sun kwashe. Wayanda ke magana kan san tsarki da alwala da jinin haila aka tattara su aka danna su a cikin ruwa, ruwan sai da ya koma baki na kogin saboda da littattafai aka ce za a gada tsallaka. Suka mai da shi a tsarin su. Bayan sun mai da shi a tsarin su, suka zo da system din. Ba yadda za mu koya sai mun shiga system din. Za ka iya ɗaukar ɗanka, baka da hali, ka iya tura shi wata ƙasar musulunci ya je karatu, kana talaka, zai yiwu? Kenan ana so ya koya sai ya yi me? Sai ya shiga wannan system din. Ko ba haka ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-hikmatu dalatul mu'min. Hikima kayan mumini ne da ibata. Fa aina ma wajadaha fa huwa haqqu bi, inda ya same ta kayan shi ne dama. Na'am. Sai suka sake dawa da shi. Sai ka ce kai ba za ka koya ba saboda tsarin a gurɓace ne. In an je a jami'a za a iya samu ga mace zaune ga namiji yana zaune. Na ji ga mace zaune ga namiji yana zaune. Da Allah, ba ma a jami'a ba, a nan cikin gari ma larura tana iya sa talaka ya zauna cikin tafi tare da mace, ko ba ta sawa? Za ka iya bashi uzuri ko ba za ka iya bashi uzuri ba idan larura ta tilasta shi? Ba ma a jami'a ba, yana iya fasa shiga tafin ya tafi da kaba.
Ka faɗa mai, in baka yi karatu a jami'a ba, ina zaka je kai? Ina zaka je kai? To kun sai da misalin yake, kamar mutum ne yana da shadda, shadda ta cika dam, shi kuma yake yana kyama ba zai iya yashewa ba. Ya za a yi? Ai kashin shaddan har cikin tuwonsa sai ya shiga. Haka ne ko ba haka bane? Amma idan ya ce bari ya yi kundun bala ya alkafura, ya tuɓe, ya kira yara aka rinka kwashewa ana jidewa, aka gama kwashewa tsaf, aka sa kananzir aka wanke, aka komai da komai aka gyara. Shi kenan yanzu sai sa farar riga sai ci gaba da yawo hankalinsa a kwance, komai ya koma mai, ya koma normal. Yanzu halin da muka samu kanmu a ciki kenan, dole sai mun tube mun yashi, sannan abu ya koma normal yadda kake so ya koma. Mu ƙungiyar Izala da muka zo muka samu matsala da gurbacewar ilimin, wani mataki muka ɗauka? Wa'azi muka rinka cewa mutane su fita? Ba haka muka yi ba. Sai muka ce ba fita za a yi daga system ɗin ba, mu fara assasa wani wanda in yayi ƙarfi shi ke da mun huta da wancan. Sai muka fara buɗe makarantun nazari, muka buɗe makarantun primary. Yaro ya zo a koya masa mukarrarar tauhid, a koya masa arba'una hadisi, a koya masa social study, a koya masa duk wani ilimin, a sake koya mashi, a koya masa integrated science, a koya masa mathematics da sauran abubuwa. Har maza muna da primaries da yawa. Yanzu ƴaƴanmu mu za mu karantar da su karatun primary, mu ba su aqida yadda in sun je secondary kamin a ture ta sai an wahala. Sai muka ce to mun samu step na farko, me ya saura? Mu buɗe makarantun secondary schools. Muka buɗe high Islamic, muka buɗe science secondary schools, muka buɗe ainihin wato art secondary schools, muka buɗe suna nan barkatai. Ga Sheikh Usman Isa Taliyawa, director ne na makarantar Barkar Tahfizul Quran. Akwai high Islamic a ciki, akwai primary a ciki, akwai science secondary school, har computer suna karantawa a ciki. Akwai ɓangaren tahfiz inda ake kyankyashe alaramomi mahadatan Qur'ani mai girma. An fara ɗaukar matakai ko ba ɗauki mataki ba? Kai kawai aka ramaka Allahu, iya abin da za ka yi kawai ka ce a fita, ba alternative. Kawai ka rinka yawo gari gari kana halakar da al'umma. Na'am, idan aka samu secondary school ɗin mu muka ga yanzu sun zama na da kafafunsu. Kenan da primary kawai muke iya ba yaro tarbiyya, tarbiyyar shekara 6, yanzu tarbiyyar shekara 12 za mu bashi. In muka ba tarbiyyar shekara 12, sai kai shekara 24 da diga baka rushe ta ba. Muna kammala wannan sai muka ce to me za mu fara? Mu fara tertiary institutions. Yanzu haka mun buɗe diploma. Diploma yanzu haka mun buɗe ta. Mu fara da me? Tertiary institutions. Mun fara buɗe diplomas da NCE. Da muka je NCE ta Izala da ke cikin garin Bauchi, kai jami'ar da ta zo za ta yi musu affiliation ta ce a Najeriya kaf ba ta san wata makaranta private ta NCE da take da ƙwararrun malamai da kayan aiki da computers da duk wani abu da ake buƙata kamar wannan makarantar ba, kuma ta Izala ce. Izalan ma Izala sak. NCE a fara School of Nursing, Midwifery. Mun fara samun namu ko mu samu ba? Yanzu muna nan mun yi kwanto, idan muka bullo jami'a za mu bullo da ita. Idan muka asasa jami'a mu sai muka ce wa musulmi kar ka je ABU. Muna da inda za mu ce masa ya zo ko babu? To kai ala gafarta malam, ya kake so ai? Kai sai dai ka ce a fito, ba abin da ka asasa. Kawai completely useless and hopeless. Ka zame wa jama'a nuisance, ka zame wa jama'a matsala. Mun yi gaba an tafi, a mai da jama'a baya. Matasa a mai da ku baya, baya riga an tafi. Tafiya ta riga ta fara yin nisa. Allah ka gafarta mana. An ce na yi bayanin menene makasudin wannan ziyara da muka zo. Ga shugabannin suna nan, gaskiya ɗaya daga cikinsu ya taimaka ya gabatar da bayani.
An gabatar da abin nan tashi.
To shikenan, amma ina so dai a ban dama shugabannin suka halarta haka ko su mu gabatar da su. Wannan tawaga kamar yadda na faɗa tana ƙarƙashin mataimakin shugaban ƙungiya na ƙasa baki ɗaya, Sheikh Abubakar Imam Ikra. Allah rama karka tafi, domin kiran ƙungiya da ne an ce ma Maiduguri akwai masu cewa ma kara ƙungiya. Ko babu su? Da za mu dan musu sai ta hamma da gyaran kafiret. Abin nan Sheikh Abubakar Imam Ikara, mataimakin shugaban ƙungiya na ƙasa, takbir. Shine jagoran wannan tawaga. Kusa da shi ga Sheikh Usman Isa Taliyawa. Sheikh Usman Isa Taliyawa Gombe. Mai gidan bare bari na ƙasa gaba ɗaya. Haka da makalla sun ce su yi mu baya. Isa Taliyawa shine mataimakin shugaban ƙungiya na biyu, kuma shine shugaban kwamitin sulhu da fatawa na ƙungiya ta ƙasa.
Duk sanda za a ba da wata fatawa da murya ɗaya, shi zai jagoranci maluman da za su tattauna a fidda matsayar ƙungiya. Sannan duk inda aka samu matsala, shi zai je a ɗinki a mai da zumunci tsakanin yan uwa. Kusa da shi ga Sheikh Alhassan Said Adam Jos. Mahaddacin Qur'ani ne, sai da ya fara da Qur'ani, kasan digirin farko kenan. Bayan ya haddace, sai ya fara da University of Jos, sai ya digiri akan harshen Larabci. Daga nan sai ya tsallaka ƙasa mai tsarki, sai ya digiri akan Qur'ani da ilimukan da suke kewaye da shi. Daga nan sai sake dawowa Najeriya, sai sake koma, sai sake yin advanced diploma a University of Jos akan conflict management and international relations. Yanzu maganar da ake, ana shirye-shirye zai sake ɗagawa zuwa ƙasar Malaysia. Wato a ta taro su da digiri da digirgir da digirdigir, duk za a taro su. Sheikh Alhassan Said Adam Jos shine wato shugaban, shi yake riƙe da education directorate da ƙungiya. Duk makarantun ƙungiya da ke Najeriya gaba ɗayan su a ƙarƙashin ofisinsa ne, daga nazari har zuwa tertiary institutions. Kusa da shi Sheikh Khalid Usman Khalid Jos, shahararren mai wa'azin nan na ƙasa, ɗaya daga cikin 'yan turnuku da ƙunar bakin wake. Sheikh Khalid Usman Khalid Jos shine shugaban majalisar malamai na Plateau. In ka tsallaka kusa da shi sai injiniya Mustapha Imam Zaria, babban darakta na majalisar agaji ta ƙasa gaba ɗaya kenan. Kwanan nan ya ɗan samu accident. Bai ma gama warwarewa gaba ɗaya ba aka ce aiki ya tashi, ce aiki ya tashi zai ta su Amru bin Jamuh da dingisawan ma a tafi jihadi. Shi yasa aka zo ake ta fafata har yanzu. Ga gangara a kusa da ni, Allah ramma Anas Salisu Kura. Sheikh Adamu Aliyu Mai Gora. Da Allah ina zauna ka miƙe kai za ka gabatar da shugaban majalisar abin da shugaba ya gabatar da jawabinsa. Wato ko wazin anguwa ake, Mala Adamu Aliyu ya zo ya gabatar, ya zama wazin ƙasa. A wazin ƙasa in baya nan ya koma wazin haɗin gwiwa. Kusa da shi sai a Doktor Alhafiz Al-Imam Al-Khatib Sheikh Abdullahi Pakistan, ko ka ce Sheikh Abdullahi Saleh Usman Al-Pakistani. Shine babban limamin masallacin Juma'a na Tudun Murtala. Shine shugaban ƙungiya na jihar Kano. Shine darakta mai lura da masallatan Juma'a mu gaba ɗaya. Zaka ce hadda naku hadda shi. Ina limamin Tasihul Aqida, hadda Tasihul Aqida ƙarƙashin ofisin sa take. Idan shi ta can wajen aqidar aka fara. Shi ya fara wakiltar Najeriya gasar Qur'ani ta duniya wacce aka yi a ƙasar Masar. Shi ne ya fara. Duk wani wanda kaje ya je to ya bi bayan su ne, shi ya fara tafiya. Eh, amma Anas zai tafi Falastinu, amma daga Masar ya juyo. Ya ji ana jefa bama bama, ya ce to wal fauro da gaggautawa fararo fadilla ne. Ya yi digirin sa na farko a Islamic University of Madina akan Al-Qur'an wa ulumuhu. Sannan sai je masa digiri nasa Islamic University, Islamabad, Pakistan. Ko sai Islamabad kalmar Larabci ce, Islam Abad, wato Islam har abada. To a can kuma akan at-tafsir wa ulumuhu. E can kuma tafsiri da ilmumukan da ke kewaye da shi. Wa aka rabu kalla kuke yi ji idan masu kalmar shi aya ɗin nan kaman biredi su sata cikin da ba. Ya kuke ji idan suna kare, idan suna fassara ayoyin Alqur'ani ne? Yan zari rugan nan suna fassara aya kuke ji da kai? Kawai wani dan cuwa-cuwa haka nan, dan yaki da jahilci kawai ya zo yana ta dako da abubuwa. Wallahi kun kusa ku fara ba mu umarni mu ɗauki mataki. To yanzu ya dawo ya tafi Dan Fodio University Sokoto, a nan yayi doctorate degree nashi akan ilimin tattalin arziki. Kusa da shi Sheikh Muhammad Awal Mai Gaskiya Shagamu, babban limamin masallacin Juma'a na Federal Ministry of Works Abuja. Yana ɗaya daga cikin masu wa'azi namu na ƙasa baki ɗaya. Akwai manya-manyan hafsoshin agaji da muka zo da su, irin su Muhammad Salisu Gombe, irin su Muhammad Kabir Gusau, National Organizing Secretary da Deputy National Director, da likita, medical doctor, likita Alhaji Abba Katsina, sakataren agaji na ƙasa kenan. Mun je wa'azi Darazau, Darazau ne ko? Darazau ne ko Misau? Mun je wa'azi Misau. Kawai wani ya samu kifi dan Misau. Wani babarbare. Kawai da ya ci sai wani kashin kifi sai makale masa a wuya. Ƙarshe ya kai awoyi bakin sa abu ɗaya wuna zufa ba da zai rufe baki. In ka gashi zaka ɗauka zai mutu. Likitoci sun kai 10 sun zagaye shi sun rasa da za su. Aka ce a ji a nemo Abba. Nan take zo, mutumin yana tsakanin boda, yana kan boda tsakanin lahira da duniya.